Assalamu alaikum, barkanmu da sake samun labaran Kaftan.
Abuja, mai girma mataimakin shugaban ƙasa Yemi Osinbajo.
Osinbajo yana dab da tsayawa a fagen siyasa daban. Lissafin Tinubu zai
Sake samun labaran Kaftan.
Jama'a, Assalamu alaikum, barkanku da samun labaran Kaftan mai zuwa kai tsaye daga studiyon mu a garin Ondo. Sunana Ummi Muhammad, nake cewa a yi sauraro lafiya. An sauko manajan daraktan bankin noma, wato Alwan Ali Alhassan, da aka yi garkuwa da shi a cikin watan Ramadan. Kamar yadda masu garkuwar suka ce, 'yan ta'adda sun bayyana hakan ne a wani faifan bidiyo mai tsawon dakika 81 da wani babban manazarci kan rikice-rikice a cibiyar Tony Blair, Bulama Bukarti, ya wallafa a shafukan sada zumunta. A cikin faifai bidiyo, Alhassan yana gefensa da wasu mutane huɗu ɗauke da manyan makamai sanye da katangar sojoji. Bayan wata 'yar gajeruwar addu'a, ɗaya daga cikin 'yan ta'addan ta ce, "Mu ne muka yi garkuwa da mutanen da ke cikin jirgin, mun yanke shawarar sakin wannan mutumin, wato Ali Alhassan, saboda darajar watan Ramadan da kuma tsufa. Tunda muka sace shi yake roƙon Allah." Hukumar kula da 'yan gudun hijira ta Majalisar Ɗinkin Duniya a ranar Laraba ta ce sama da 'yan gudun hijira 80,000 da 'yan gudun hijira miliyan 3.2 na cikin Najeriya kuma suna buƙatar taimako. Ya ce mafi yawan 'yan Najeriya da ba su san cewa ƙasar na karɓar 'yan gudun hijira sama da 80,000 ba, musamman a jihohin kudancin ƙasar. Kasancewar yawancin 'yan gudun hijira 'yan ƙasar Kamaru ne. Da yake zantawa da maneman labarai a wajen taron ƙarawa juna sani kan ƙara ƙarfin zakka don tallafawa iyalan da ake tilastawa yin hijira a Najeriya, wakilin UNHCR a Najeriya, wato Chansa Kampaya, ya ce an haɗa taron ne domin tattara kuɗaɗe don tallafawa 'yan gudun hijira. Za mu leƙa zuwa fagen kasuwanci. Hukumar kula da zirga-zirgar jiragen sama ta ƙasa da ƙasa ta ce zirga-zirgar jiragen sama a Najeriya da sauran ƙasashen Afirka ya ƙaru da kashi 34.7 cikin 100 a watan Fabrairu. Ƙungiyar ciniki ta Geneva da ke wakiltar sama da kamfanonin jiragen sama 230 na ƙasa da ƙasa da na duniya sun ce Afirka ta samu gagarumin koma baya a watan Fabrairu shekara ta 2022 inda aka kwatanta da Janairu shekara ta 2022, yayin da tasirin Omicron ke daidaitawa a wajen Asiya. Ya kara da cewa yaƙin da aka gwabzawa a Ukraine, wanda ya fara a ranar 24 ga watan Fabrairu, bai yi wani babban tasiri ba kan matakan zirga-zirgar. Babban bankin Najeriya na ci gaba da tara naira miliyan 800 a kan wasu bankunan deposit money guda uku a ƙasar saboda karya dokar hana kwastomomin yin hada-hadar kuɗi ta hanyar cryptocurrency. A cewar rahoton Bloomberg da aka fitar ranar Laraba, bankuna uku su ne Access Bank, Stanbic IBTC da United Bank for Africa. Rahoton ya yi nuni da cewa hukuncin wani ɓangare ne na ƙoƙarin da babban bankin ya yi na tabbatar da cewa bankunan sun aiwatar da umarnin toshe kasuwancin cryptocurrencies saboda barazanar da suke yi ga tasirin hada-hadar kuɗi na Najeriya. Umarnin na kunshe ne a wata takardar da CBN ta fitar a watan Fabrairu shekara ta 2021. Za mu leƙa zuwa ƙasashen waje. Shugaban ƙasar Yemen ya ce ya kori mataimakinsa tare da miƙa ikonsa ga majalisar shugaban ƙasa a daidai lokacin da Saudiya ta sanar da baya da tallafin biliyoyin daloli tare da buƙatar shi da ya fara tattaunawa da 'yan Houthis domin kawo ƙarshen yaƙin da ake yi a ƙasar. Shugaban ƙasar, wato Abdurrabbu Mansur Hadi, ya faɗa a ranar Alhamis cewa sabuwar hukumar za ta karɓi aikin shugaban ƙasa da mataimakinsa. Ya ba da cikakken iko ga wannan kwamitin shugabancin shugaban ƙasa, in ji Hadi a cikin wata sanarwa da aka watsa ta gidan talabijin a safiyar yau. Ranar ƙarshe ta tattaunawa zaman lafiya da aka yi a Riyadh, babban birnin Saudiyya. Majalisar Ɗinkin Duniya na shirin kaɗa ƙuri'a kan wani ƙuduri na Amurka ta ƙaddamar da dakatar da ƙasar Rasha daga cikin manyan ƙungiyoyi kare haƙƙin bil'adama na ƙungiyar bisa zargin cewa sojojinta sun kashe fararen hula yayin da sun ja da baya daga yankin da ake kewaye babban birnin Ukraine. Takaitaccen kudirin da za a kada ƙuri'un a yau Ya nuna matuƙar damuwa kan yadda ake ci gaba da samun 'yancin ɗan adam da rikicin bil'adama a Ukraine, musamman a rahotannin da take haƙƙi da cin zarafin bil'adama da keta dokokin jin ƙai da rasa na ƙasa da ƙasa da Tarayyar Rasha ta yi game da cin zarafi mai tsauri da tsari da kuma take haƙƙin ɗan adam. Amincewan zai buƙaci kashi 2 bisa 3 na mambobin UNGA waɗanda suka kaɗa ƙuri'u tare da ƙidaya a cikin lissafin. Fagen wasanni. A cewar CBS Sports na Roger Gonzalez, mai tsaron bayan Watford William Troost-Ekong yana shirin komawa LA Galaxy ta MLS. An sa ran ɗan wasan mai shekaru 28 zai koma kulob ɗin Amurka a matsayin aro a kasuwar musayar 'yan wasa ta bazara. Troost-Ekong ya taimaka wa Hornets samun ci gaba a gasar Premier ta Ingila daga gasar cin kofin EFL bayan ya koma daga Udinese a kakar wasan da ta gabata, kuma ya kasance na yau da kullum a farkon wannan kamfen, wanda ya fara 18 na Watford na farko 21 na gasar Premier. Tun da ya dawo daga gasar cin kofin Afirka a watan Janairu, inda ya yi rauni, Troost-Ekong bai buga wa Watford wasa ba. Napoli ta sanar da cewa ɗan wasan gaba na Najeriya wato Victor Osimhen yana da matuƙar shakku game da buga wasan Serie A na ƙarshen mako bayan da ya bar atisaye da wuri saboda rauni a cinyarsa ta hagu. Ƙungiyar Luciano Spalletti za ta ci gaba da neman kambunta na Fiorentina a ranar 32 ga watan Lahadi. Kwanan nan Osimhen ya koma Italiya bayan da Najeriya ta kasa tsallakewa zuwa gasar cin kofin duniya da za a yi a Qatar shekara ta 2022. A cewar Tutto Napoli, ɗan wasan ya ji zafi a cinyarsa ta hagu yayin atisaye a jiya, kuma dole ne ya bashi uzuri daga sauran horon. To jama'a, domin ƙarin bayanai akan sababbin labaran Kaftan, za ku iya bibiyan mu a dukkan yanar gizo kamar Facebook da YouTube. Mai gabatar muku da wannan shirin Ummi Muhammad nake cewa Assalamu alaikum.
Jama'a assalamu alaikum, barkanmu da sake samun labaran Kaftan.
Abuja, mai girma mataimakin shugaban ƙasa Yemi Osinbajo
Osinbajo yana dab da tsayawa a fagen siyasa daban. Lissafin Tinubu zai ta